Rahim. Daidai lokacin ƙarfe 2 saura na rana ne. Tana zaune cikin madaidaicin falon nata wanda ya wadatu da tsafta. Gefe guda kayan yaranta ne da ta ɗebo su daga kan igiya. Bayan sun bushe, tana ninke su ɗaya bayan ɗaya tana tarawa a gefenta. Gefe ɗaya na zuciyarta cunkushe suke da tunani kala daban-daban da take ta ƙoƙarin kau da su. Idanuwanta ta ɗaga sanda ta ji an yaye labulen. Maman Ummi ce ke shigowa hannunta ɗauke da ƙaramar yarinyar ta da take goyo. Idanu Maman Amir mamallakiyar ɗakin ta bi ta da su tana karantar ta. Lokaci guda duka ta zabge ta rame ta yi firgai-firgai. Haka ta ci gaba da kallonta har ta samu kan ɗaya daga cikin kujerun ta zauna sannan ta aje Ummi. Wadda tana aje ta ta rarrafa ta wajen Maman Amir. Yarinyar na ƙarasowa ta ɗauke ta tana juya ta gami da yi mata wasa. Yarinyar ta soma dariya. Yanzu Maman Amir kina ganin zamanmu a haka ya yi daidai kenan? Muna ji muna gani haka Baban Amir zai sake kawo mana wata cikinmu? Muna zamanmu mu da yaranmu cikin kwanciyar hankali zai ɗebo mana matsala? Ta ƙarashe maganar wanda kana jin sautin muryarta ka san cewa ba ƙaramin tashi hankali ba ne cikin zuciyarta. Ɗaga kai Maman Amir ta yi daga wasan da take wa Ummi ta dubi Maman Ummin. Ba shakka, kishi abu ne mai ciwo da cin zukata. Kuma ita kanta zuciyarta kulli yaumin ba cikin daɗi take ba. Duk da cewa ba wannan ne farau a kanta ba. Amma ita kishiya kullum sabuwa ce a wajen mutum. Sai dai wannan ba komai ba ne idan aka kwatanta da sanda za a auro mata Maman Ummin. Banda Allah ya sanya ta haɗu da iyaye na gari ta kuma yi yaƙi da zuciyarta. Da wataƙila yanzu hakan ba wannan zancen ake ba. Cikin kwantar da murya ta ce, "To ya za mu yi Maman Ummi? Baban Amir dai ba mu muka haife shi ba, bare mu ce za mu hana shi abin da ya niyya." Kai take kaɗawa da sauri. Za mu iya hana shi Maman Amir, in dai za mu haɗa kai mu duka biyun mu yi masa bore, kamar yadda nake yi yanzu. Yanzu ma abin da ya sa haƙata ta kasa cimma ruwa saboda ni kaɗai nake ta ƙoƙarina. Kin ƙi ki sa min hannu. Ƙaramin murmushi ya suɓuce daga fuskar Maman Amir. Tana duban Maman Ummin. Ta tuna wasu shekaru baya da suka shuɗe. Lallai wanzami bai son jarfa. Maman Ummi, abin da nake so ki gane shi ne, dukkaninmu ƙarƙashin Baban Amir muke, ni da ke gaba ɗaya. Duk wani abu da za mu yi don mu tashi hankali ko mu hana shi aure, ba mu da riba. Don Allah ne ya halasta masa. Bugu da ƙari, da haka ne a baya da wala Allah ni ma ba na bigiren da nake kai a yanzu. Abin da dai na gaya miki shi zan ci gaba da gaya miki. Ki yi ta haƙuri ki kau da kai, komai ya farko yana da ƙarshe. Kuma babu wani abu dawwamamme sai ikon Allah, wata rana sai labari. Hakan ne, mai haƙuri shi ke da riba. Miƙewa Maman Ummi ta yi cikin fushi da rashin gamsuwa. Baki ta ɗan taɓe. Muna ji muna gani Maman Amir wallahi za mu zama 'yan kallo idan ba mu yi da gaske ba. Ke kuwa kin san yadda yarinyar nan ta mallake Baban Amir? Hala bai taɓa waya da ita a gabanki ba ne sai ni da ya raina. Murmushi ta sake saki. Ba raina kin da ya yi, face ke da kike ƙoƙarin tsayawa ki fahimci komai. Maman Amir, Maman Ummi ta yi saurin dakatar da ita. Wallahi wallahi yarinyar nan, labarin ta kaf ya zo min kunne na. Duk cika da batsewar anguwarsu babu tantiriyar yarinya mara kunya irin ta. Ina ta ɓoye miki ina miki hannunka mai sanda amma na fuskanci baki gane ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa hankalina ya sake tashi kenan. Bin malamai take kamar tashin hankali. Ki fuskanta Maman Amir, mu yi wa kanmu gata tun bata zo ta fidda mu daga cikin yaranmu ba. Tsitte tana duban yadda Maman Ummi ta sake firgicewa. Sai da ta gama sannan ta ce, zauna don Allah Maman Ummi mu yi magana ta ƙarshe da ke. Kamar ba za ta zauna ba, amma dole ta zauna ɗin don neman haɗin kai da mafita take. Sai da ta tattara dukkan hankalinta a kanta sannan ta ce, kin yarda da Allah Maman Ummi? Kai ta gyaɗa tana duban ta. In dai haka ne to ki yarda da cewa babu wata halitta da ta isa ta cutar da ke, sai da yardar mahaliccinki. Sannan matuƙar zuciyarki a wanke take ba wani abu mummuna da zai same ki, sai dai idan ƙaddararki ce.
Duka wannan abin da kike wa baban Amir ba shi ba ne zai sanya ya fasa aurensa. Sai ma ƙara nisanta kanki da shi da kike. Idan kyautatawa na saka namiji ya ƙara aure da baban Amir bai auro ki ba. Amma da lokaci ya yi haka nan na haƙura. Na shanye duk abin da ya biyo baya, na kama kaina na haƙura. Wannan abin da kike ba mafita ba ne, tashin hankali ba zai ƙara miki komai ba sai wani tashin hankalin. Ki nutsu don Allah, ki sa wa ranki haƙuri da salama. Shiru maman Ummin ta yi, wanda kafin ta kai ga cewa wani abu an yi sallama a tsakar gidan nasu. Dukansu suka amsa, suka zuba wa ƙofar idanu don ganin wanda zai shigo. Ba jimawa baƙuwar ta yi sallama a ƙofar ɗakin maman Amir ɗin. Sannan ta ɗaga labulen ta shigo. Cikin fara'a maman Amir ɗin ta yi mata maraba, duk da cewa baƙuwar maman Ummi ce. Amma yanayin da maman Ummin ke ciki ya sa ta kasa sakin fuska ko tarbarta. Gaisawa suka yi sosai cikin mutunci sannan ta dubi maman Ummi. Lafiya kike kuwa Maryam? Baƙuwar ta faɗa tana duban maman Ummi. Shiru maman Amir ta tana ci gaba da ninke kayanta, ba tare da ta saka musu baki ba. Ajiyar zuciya maman Ummi ta saki, ba tare da ta ba ta amsa ba. Sai ta waiwaya tana duban maman Amir. Maman Amir, lafiya kuwa? Sai a sannan ta dubi baƙuwar. Ta san cewa ƙawa ce sosai ga maman Ummi kuma makusanciyarta. Don haka ta san da cewa ta san komai. Ki wa Maryam faɗa, wala Allah ke ta yarda da zancenki. Kan maganar ƙarin auren baban Amir, gaba ɗaya ta ɗaga hankalinta ta fita hayyacinta. Ba abin da ban gaya mata ba ta ƙi ji, wai ai ta san halin yarinyar an zo an gaya mata. I fa da wannan dan wannan, yarinya fa kusan halinta a bayyane yake, ko ni na yi bincike. Mara kunya ce ta ƙarshe, sannan ko a gidansu uwarta ita ke juya ubanta. Sai abin da ta ce, ba ta ganin kowa da gashi. Sosai gaban maman Amir ya faɗi, amma sai ta ambaci sunan Allah ta kuma kau da tsoronta. Don ta tabbatar idan har hakan ya bayyana to kamar ta baiwa kanta da su ƙofa ne. Idan har ka riƙe Allah zai isar maka ya kuma tare maka abin da ya fi ƙarfinka. Haka ne, amma dole ku tashi tsaye ku yi duk yadda za ku yi wallahi, don ni kam ina jiye muku. Abin da nake ta son ta fahimta kenan amma ta ƙi ta gane. Maman Ummi ta samu bakin magana a wannan gaɓar. A to dai baƙuwar mai suna Rashida ta miƙe tana ɗaukar Ummi sannan ta ce, bari mu ƙarasa ciki. To kawai maman Amir ta faɗa, jikinta a sanyaye sai dai tana ƙoƙarin ƙara wa kanta gwiwa. Maman Ummin ta bi bayanta suka fice. Cikin nishaɗi da walwala ta kashe wayar, fuskar ta washe fes. Tana jin wani farin ciki na gewaya ta. Ji take kamar ta mallako baban Amir ta gama. Gaskiya kina sha'aninki Rufaida. Kina cin duniyarki da tsinke, kin samu mutumin nan fa a hannu yadda ya kamata. Dariya Rufaida ta sheƙe da ita. Wata abu ta kazar uban ma sai na shiga gidan. Kin san Allah? Gaba ɗaya tausayin matansa nake ji. Wata muguwar dariya Zahra'u ta saki. Wallahi har kin sa na hango ran da zan shiga gidan Auwal. Ni kaina matarsa tausaya mata nake. Kai kawai Rufaida ke kaɗawa cikin nishaɗi da gadara. Tana hango yadda za ta mai da su. Na rantse da Allah duk sai sun raina kansu, sai na sa a karan kansu sun ji cewa su gidadawa ne ba su iya komai ba. Sai baƙin ciki ya kusa hallaka su, sabida ganin zallar madarar soyayyar da za a dinga zubarwa a gidan. Za su gane kuransu. Za su yi da na sanin haɗa kishi da ni. Allah ya kai damo ga harawa. Zahra'u ta faɗa cikin ƙyaƙyata dariya, sai a sannan Fatima da ke zaune gefe ta yi magana. Wallahi wallahi Zahra'u da Rufaida ku ji tsoron Allah gaba ɗayanku. Haka kawai bayan Allah na zaune da mazajensu da yaransu cikin natsuwa da kwanciyar hankali, za ku je musu da mugun tanadi da baƙin ƙulli na tarwatsa zaman lafiyarsu? Wai shin ma ce muku aka yi matan nasu gazawa suka yi da ya sa za su aure ku? Gazawa suka yi mana, idan ban da tsabar gazawa ta yaya za ki bari mijinki ya ga wata har ya aura? Wallahi da ni ya soma aura ko mace ɗaya ba zan bari ya ƙaro ba bare biyu. Da ba su gaza ba, da ba su nemo mu ba. Cewar Rufaida tana tafa hannuwa gami da jefa wa Fatima harara. Kin ga ƙyale wannan, ba ta san dawan garin ba da Allah. Ai babu cinyewa da nuna isarki, ki nuna wa mace kuranta. Ki kuma nuna mata cewa ke ba sa'arta ba ce, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Irin ki shiga ki tadda ta ki yo waje da ita. Shi ne ƙarshen magana. Rufaida ta faɗa tana tattara katin bikinta da ya kawo mata ɗazun. Tana son ta soma rabo sati mai zuwa. Kallon su kawai Fatima take tana kaɗa kai. Lalle wanda ya yi nisa baya jin kira, ta tabbatar su Rufaida sun yi nisa cikin kuskure. Tashi don Allah tawan mu wuce. Ibarat nake so mu soma zuwa, zan kwaso ƙananan kaya na tarwatsa zuciyar kishiya. Ya halaka ta saboda tsabar kishi. Kin gan su nan 20,000 ce cif ya kawo min su in je in siya. Shewa suka saka bayan sun tafa. Mu je mu je mu zaɓi ƙarshen magana. Fatima, don Allah idan kin gama ki gaya min sai na same ki a gida. Rufaida ta faɗa tana yada mayafinta a cikin sauri. Har suka fice Fatiman bata iya sake cewa komai ba, face bin su da kallo da take. 7:30 na dare bayan sun gama sallar isha'i. Tana tsakiyar yaran suna aikin gida da aka ba su a Islamiyya. Yaranta ne guda huɗu, Amir, Ahmed, Hanifa da Rabi'a. Sai yaran Maman Ummi guda biyu, Mubarak da Usman. Wanda da can baya sai da aka kai ruwa rana kan don me Maman Ummin za ta dinga yi wa yaran aikin makaranta. Ko cewa aka yi ita ɗin ba ta iya ba ko ba ta da karatun. Sai da suka kai ruwa rana ita da Baban Amir kafin ta sauko ta haƙura. Tana daga gefe tana kallon su. Hannunta ɗaya saman cikinta wanda ya fara nauyi. Kaɗan-kaɗan tunaninta na tafiya kan zuwan Hafsat shekaran jiya gidan. Wanda hakan ya sake sa wa Maman Ummin takun sauyawa. Har ita kanta ta sake sauya mata. Ɗan haɗin kan da raɓarta da take ta sake janyewa, wanda ita ko kaɗan bai mata daɗi ba. Ta sani cewa dole sai sun wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Sannan ko ma wace ce za ta shigo daga baya ita ma ta yi koyi da su. Sallamar Baban Amir ita ta katse mata tunaninta. Suka haɗa idanu sanda yaran ke rige-rigen isa gare shi. Su rungume shi gami da yi masa sannu da zuwa. Ya ƙaraso ɗakin yana ji da sannu da zuwan yaran. Ta yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi saman fuskarta, tana masa sannu da zuwa. Amsa mata ya yi yana nazartar ta, yana jin tausayinta yana kama shi. Haliman ta ci sunanta ƙwarai, shi kansa ya san da hakan. Komai Allah shi ke tsarawa, ɗan adam shi. Auren Maryam na cikin ƙaddararsa, haka Rufaida da yake jin son ta cikin jikinsa. Haka nan yana jin cewa ta yi daidai da shi ta kuma dace da ra'ayinsa. Ban da hakan, babu abin da Halima Maman Amir ta rasa, wanda da a baya bai san da hakan ba kafin ya auri Maryam. Ganin gazawar Haliman yake, gani yake kamar nata ba ta iya komai ba. Akwai abubuwa da yawa da ba ta iya masa, wanda yake hasashen samunsa gurin wata macen. Ashe Allah ya tsara masa auren Maryam ne don ya fidda ƙima da darajar Haliman a idanuwansa. Sai bayan ya auri Maryam ne ya tabbatar Haliman ba kayan banza ba ce. Wannan dalili ya sa yake matuƙar ganin kimarta da ƙoƙarin kyautata mata. Gefe guda kuma yana jin kunya da nauyin abubuwan da ya rinƙa aikata mata. Lokacin da idanuwansa suka rufe yana neman auren Maryam, wanda ya yi imanin cikin takaici da yakana ta Halima. Har yau wani abun ba ta gaya wa Maryam shi ɗin ya mata ba lokacin neman aurenta. Sai ga shi a yanzu yana samun sassauci da sauƙi daga wajen Haliman fiye da Maryam, wadda ta baza wa idanuwanta kwalli, ta kuma shafa wa fuskarta toka, ta fitittike kamar ba su taɓa wani abu soyayya ba kan auren da zai ƙara. Sannu da zuwa, Haliman ta katse masa tunaninsa. Ajiyar zuciya ya saki a ɓoye. Yauwa Halima, ke ce da sannu, ya nauyin jikin? Ya ƙarasa faɗa yana buɗe ledar da ya shigo da tsarabar da ya yi wa yaran nashi. Ya soma raba musu. Murmushi kawai ta saki. Alhamdulillah ta faɗa kawai a taƙaice. Sai da ya gama raba wa yaran duka tana zaune tana kallon su, sannan ya ce wa Amir, je ka kira min antinku, ban ji motsinta ba. Aje kayan hannunsa yaron ya yi ya fita kiran kamar yadda ya umarce shi. Minti 2 Amir ɗin ya dawo. Abba ta ce ba za ta iya tasowa ba, ba ta jin daɗi. Ka ce magana zan yi da su, ta zo in ji ni. Dakatar da su Maman Amir ta yi. A'a, tunda ba za ta iya tasowa ba, ka tadda ta can mana, yau kam ba ta jin daɗi sosai. Don tun ɗazun da ta gama aiki ma tana ɗaki kwance.
Jim baban Amir ya yi don yana tantamar hakan, don lokacin da ya shigo tsakar gidan yana ganin sanda ta shige ɗakinta abinta, ba tare da ta kula da sallamar da yake yi ba. Amma ya san Maman Amir ɗin ta yi haka ne saboda a kauce wa idanun yaran. Saboda haka ya ce, shi kenan, in za ki iya tasowa ki same ni a ɗakin nata. Ya faɗa yana miƙewa ya ɗauki manyan ledojin ya fice. Sai da ta ba su wasu mintuna sannan ta yunƙura ta miƙe ta bi bayan shi. Ai dama ko ba ka yi hakan ba, na sani ba wani so na ko damuwa kai da ni ba. Ta yaya ranar girki na za ka wani shige ɗakinta kuma ka aika wai na zo? To wallahi Baban Amir ni ba zan ɗauki wannan ba, tun yanzu wallahi tallahi don ma ka sani. Duk abin da take faɗa cikin kunnenta suka faɗa. Amma sai ta yi kamar ba ta ji ba, ta yi sallama ta shiga. Sallamar tata ta sa Baban Amir ɗin bai maida mata amsa ba. Sai ta samu waje ta zauna, tana yi wa Maman Ummin sannu da jiki. Zama ya soma buɗe ledojin ya fito da kayan ciki. Yayin da take tsaye har yanzu ta ƙi zama. Ga shi nan kayan faɗar kishiya ne, kowacce sai ta ɗauki leda ɗaya. Jiki a sanyaye Maman Amir ta sa hannu ta ɗauki leda ɗaya tana cewa, an gode, Allah ya amfana.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.